Cikin labaran za ku ji cewa shugaban Najeriya Bola Tinubu ya dakatar da ministan jin kai da taimakon al'umma bisa zargin karkatar da maƙudan kuɗaɗe. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta gabatar da addu'a ta musamman domin taya gwamnan jihar murnar cika ƙara shekaru. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya gana da shugaban ƙasa a fadarsa da ke babban birnin tarayya Abuja. Kotun Ƙoli ta tabbatar da nasarar gwamnan jihar Benue na jam'iyyar APC matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkunsu da ma wasu labaran da nake tafe da su. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 25 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Janairu shekara ta 2024 miladiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da ministan harkokin jin ƙai da yaƙi da talauci Dr. Peter Obi daga aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Mai magana da yawun shugaban ƙasan Ajuri Ngelale shine ya bayyana dakatar da ministan a wata sanarwa da aka wallafa a shafin fadar shugaban ƙasa na X a yau Litinin. Tinubu ya ce dakatarwar wani ɓangare ne na alwashi na tabbatar da gaskiya da riƙon amana a harkokin tafiyar da mulkin al'ummar Najeriya. Shugaban ya kuma umarci shugaban hukumar EFCC da ya gudanar da ƙwaƙƙwaran bincike kan duk wani abu da ya shafi hada-hadar kuɗi a ma'aikatar jin ƙai ta tarayya da kuma sauran hukumomin da ke ƙarƙashin ta. An umarci ministan da aka dakatar da ta miƙa babban sakataren ma'aikatar aiki, sannan kuma shugaban ƙasa ya umarce ta da ta baiwa hukumomin bincike cikakken haɗin kai yayin da suke gudanar da bincike. Bugu da ƙari, shugaban ƙasar ya sanya wani kwamitin da ke ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin tattalin arziki da kuma ministan kuɗi domin gudanar da cikakken bincike kan hada-hadar kuɗi da tsare-tsaren zuba jari da nufin garambawul ga tsarin tattalin arziki. Duk wannan umarnin na shugaban ƙasa sun fara aiki ne a nan take. A nan kuma kotun ƙoli da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta tabbatar da nasarar gwamna Hyacinth Alia na jam'iyyar APC. A zamanta na yau Litinin 8 ga watan Janairu, kotun ƙoli ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da jam'iyyar PDP da ɗan takararta a zaɓen gwamnan Benue Titus Uba suka yi. Kotun ɗaukaka ƙararrakin zaɓen gwamnan da kotun ɗaukaka ƙara a Abuja sun tabbatar da zaɓen na jam'iyyar APC a matsayin gwamnan jihar Benue. Rashin gamsuwa da hukuncin ya sanya Titus Uba da PDP suka garzaya kotun zuwa wato kotun ƙoli. Sai dai a zamanta da ta yi, kotun ta ƙara tabbatar da nasarar ɗan takarar gwamnan ƙarƙashin jam'iyyar APC da ya samu. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi addu'a na musamman yayin da take dakon shari'ar zaɓen gwamnan jihar. Majalisar ta yi wannan addu'ar ne yayin taya gwamna Abba Kabir bikin cika shekaru 61 a duniya. Kakakin majalisar Honorable Ismail Jibril Falgore a madadin majalisar gaba ɗaya ya bayyana gwamnan a matsayin mai cika alkawari. Falgore ya ce gwamnan ya fitar da buƙatun al'umma da ci gaban jihar Kano akan dukkan buƙatunsa na karan kai. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran majalisar jihar Uba Abdullahi ya fitar. Sanarwar ta ce mutanen jihar Kano shaida ne kan irin abubuwan more rayuwa a jihar ta ɓangarori da dama. Ya kuma yi addu'ar samun nasara ga gwamna Abba Kabir yayin da yake dakon hukuncin shari'ar zaɓen gwamna a jihar. A ƙarshe ya yi addu'a Allah ya baiwa gwamna tsawon rai masu albarka don ci gaba da ayyukan alkhairi a jihar. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, ko kuma a Twitter @Matashiya. Ko ku kira mu kai tsaye don bayyana mana ra'ayinku akan lambar wayar mu 08096399266. To bara mu karɓi saƙon talla. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma ga ci gaban labaran. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya ziyarci shugaba Bola Tinubu a fadar shugaban ƙasa don tattauna matsalar tsaro da ta addabi jiharsa. Daraktan watsa labarai na gwamnan Alhaji Muhammad Muhammad Mamman Muhammad ya fitar da sanarwar hakan, inda ya ce Buni ya kuma haɗu da ministan harkokin 'yan sanda, Sanata Ibrahim Gaidam. Gwamnan da ministan sun tabbatar da cewa an samu tsaro a 'yan kwanakin nan, amma sun duba yiwuwar kawo sabbin tsare-tsare na inganta tsaron a faɗin jihar. Manema labarai sun rawaito cewa Buni da Gaidam sun garzaya fadar shugaban ƙasar, inda suka tattauna da Shugaba Tinubu kan hanyoyin kawo ƙarshen matsalar tsaro a Yobe. Ya ce duk da an samu tsaro a jihar, sai dai akwai garuruwan bakin iyakokin jihar da ke fuskantar hare-hare bayan sun ɗauki matakan daƙile 'yan ta'adda daga shigowa cikin jihar. A cewar sanarwar, Shugaba Tinubu ya tabbatar wa gwamnan cewa gwamnatinsa za ta yi duk mai yiwuwa don inganta tsaro a Najeriya. Matatar man Dangote ta karɓi ɗanyen mai ganga miliyan 1 a cikin miliyan 6 daga hannun kamfanin mai na NNPC a makon da ya gabata. A yanzu haka matatar na dab da soma tace mai da zarar ta kammala karɓar ɗanyen mai daga NNPC. Hakan na ƙunshe ne cikin yunƙurin da Dangote ke yi na samar da wadataccen man fetur da samar da daidaituwar farashin, kazalika da kuma samar da man na nahiyar Afirka baki ɗaya, wanda wani yunƙuri ne na inganta tattalin arzikin Najeriya. Ana sa ran mako mai zuwa za a kai sauran ɗanyen man ganga miliyan 1, wanda zai saya kai adadin shida idan aka haɗa da wanda aka kai wa matatar a baya. Kuma da zarar an kammala kai man, kamfanin zai soma tace shi. A nan kuma tsohon mataimakin babban sifetan 'yan sanda AIG Debu Makama ya ce jami'an tsaro na sane da za a kai hari a Bokkos da Barkin Ladi a jihar Filato. A cewar Makama, jami'an tsaron sun samu bayanan sirri na cewar za a iya kai harin, amma suka ƙi ɗaukar mataki har aka kashe ɗaruruwan mutane. Makama, wanda shine shugaban ƙungiyar Operation Rainbow a jihar, ya ɗora laifin kan farmakin ga jami'an tsaron, inda ya ce sun gaza wajen kare rayukan jama'a. Channels TV ta rawaito Fatai Oyesin, babban mai ba gwamna Oyo shawara kan tsaro, ya ce akwai kuskuren jami'an tsaro a harin na Filato. Makama ya jinjina shugaban ƙasa Bola Tinubu kan tura Kashim Shettima da Nuhu Ribadu jihar Filato don ganin irin ɓarnar da ta'addan suka yi a jihar. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin wanda ya tace zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim, ni da kan su Amiyatar Mamar Suka nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.